Sanarwa ta musamman ga waɗanda suka cike tallafin kuɗi na NG-CARES. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar dai yadda kuka ji na faɗa, sanarwa ta musamman ga waɗanda suka cike wannan tallafi na NG-CARES. Kamar dai yadda kuka sani, wannan tallafi tallafi ne da gwamnati ta fitar da shi wanda za a tallafa wa matasa da kuma masu ƙananan ƙarfi waɗanda annobar coronavirus ta shafi kasuwancinsu. A haka ne yasa aka ware dala miliyan 20 ga kowace jiha ta yadda za a raba dukkanin wanda suka nemi wannan tallafi a kowane jiha, sannan kuma kowane jiha su ne suka shirya yanayin yadda za su gabatar da nasu. To idan ba ku manta ba dai, tun a baya na sha kawo bidiyo kan wannan tallafi na NG-CARES wanda mutane da dama sun cike shi, tuni ma mutane suka yi ta cikewa, wanda alhamdulillah yanzu mun samu wani sanarwa daga wasu ɓangaren kan cewa ana kyautata zaton a watan gaba, wato watan April, za a fara karɓan bayanai, daga nan kuma sai matakin fara biyan wannan tallafi na kuɗi na NG-CARES. Saboda haka ne dukkanin wani wanda ya san ya cike to ya zauna cikin shiri, daga nan zuwa wata mai kama insha Allah za a fara karɓan bayanai kamar dai yadda aka shirya. Ta haka idan ka san ka cike, to yana da kyau ka tanadi abubuwanka kamar BVN, account number, NIN number, sai kuma email address, phone number da sauransu. Sannan kuma ana tunanin za a iya amfani da SMEDAN certificate. Don haka na san mutane da dama sun mallaki wannan certificate na SMEDAN. Don haka shi ma sai a adana shi, kasancewar za a karɓe shi, waɗanda suke da CAC za a karɓi CAC, wanda ba su da CAC kuma za a karɓi certificate na SMEDAN. Da haka idan kana da shi to sai ka adana shi. Idan kuma ba ka da shi, misali ko ya ɓata ko kuma baka yi ba ma, to har yanzu akwai damar da za ka yi. Haka zalika idan shi ma wannan NG-CARES ɗin baka cike ba, shi ma har yanzu shafi ko in ce ƙofa a buɗe take. Don haka za ka iya cikewa da SMEDAN da kuma shi wannan NG-CARES idan baka yi rajista ba. Don har yanzu ana yi, saboda haka sai a hanzarta a yi kafin a zo a rufe. Da haka kamar dai yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description na wannan bidiyo. Da kun shigo, in kuka yi ƙasa kamar haka, kamar yadda kuke gani, ga nan inda aka rubuta apply here. To nan idan misali baka yi rijistan wannan tallafi na NG-CARES ba, to sai ka ga inda aka rubuta apply here. To anan za ka samu damar da za ka cike shi wannan tallafi, wato ka yi shi idan har baka yi ba. Idan kuma ka yi, baka buƙatar ka sake, saboda sun yi warning kan cewa dukkanin wani wanda ya yi rijista sau biyu to za a goge nasa gabaki ɗaya. Saboda haka ka tabbatar in ka yi sau ɗaya kar ka sake komawa. Amma idan baka yi ba, to nan apply ɗin naka ne, sai ka shiga nan sai ka je ka yi. Idan kuma baka da certificate na SMEDAN, to shi ma nan za ka shiga, ga inda aka rubuta yadda za ka yi certificate na SMEDAN. To nan za ka shiga, za ga matakan da za ka bi domin mallakar certificate na SMEDAN, ka yi shi da kanka ba tare da ka biya kuɗi an yi maka ba. Saboda haka wannan dama ce ga waɗanda ba su cike wannan tallafi na NG-CARES ba da kuma waɗanda ba su mallaki certificate na SMEDAN ba. Wanda suka riga suka mallaka kuma suka cike tallafin, to su zauna cikin shiri, a kowane lokaci za a iya zuwa a karɓi bayanan su, za a fara karɓa a wata mai kama insha Allah. Da haka idan ka cike to shikenan, idan ko baka cike ba sai ka zo ka cike. Misali idan baka cike ba kwata-kwata, to nan za ka shiga apply here kenan. Da ka danna kamar haka, to za ka ɗan jira shi ne kaɗan, daga nan shafin za ka ga ya buɗe. Idan shafin ya buɗe zai kawo ka wannan wuri da kuke gani kamar haka. To sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, za ka sake ganin inda aka rubuta apply here, to sai ka danna. Idan ka danna, to anan zai baka damar da za ka zaɓi local government ɗinka. Idan ka yi ƙasa sai ka shigo nan, sai ka zaɓi local government ɗin da kake. Gashi nan a state da kake kenan, sai ka zaɓi state ɗin da kake, sai kawai ka danna. Daga nan sai ka danna go to portal. To daga nan shafin zai buɗe. To idan ya buɗe, a nan zai kawo maka hanyoyi biyu da za ka yi rajista, wasu kuma uku, wasu kuma ɗaya. Wannan hanya ta farko suna nufin idan kana so ka karɓi wannan tallafi ne domin ka biya bashin da ake bin ka, to sai ka yi ta nan. Wannan kuma idan kana so ka karɓa ne domin ka faɗaɗa business ɗinka da sauransu, to sai ka shiga nan. Da haka za ka iya shiga misali wannan. Idan ka shiga, ga bayanai nan yanda ake cikewa. Akwai business name, to certificate ɗinka na SMEDAN, a wajen yin certificate ka sa sunan sana'anka, wato business ɗin. To a nan shi ma sai ka shigar da wannan sunan, sai ya zama ɗaya da na certificate ɗin. Idan kuma misali ka riga da ka cike wannan NG-CARES ɗin, amma kuma business name ɗinka baka sa sunan da yake certificate ɗinka ba, to shi certificate na SMEDAN ba shi da matsala, za ka iya sake wani. Da haka sai ka je ka yi wani da sunan da ka sa a nan wurin. Sai nan kind of business, sai ka sa Nan ma ka sa, nan kuma abin da kake sayarwa kamar da yadda na nuna tun a baya. Sai wajen date of birth na business ɗin naka, lokacin da ka fara da kuma date of birth ɗinka. Yanda abin yake, ba wai nan za ka danna ka rubuta ba, a'a, nan wurin alaman wannan kalandan, to nan za ka taɓa. Idan ka taɓa zai baka zaɓi, sai ka zaɓa, sai ka zaɓi shekaran da sauransu. Haka zalika shi ma nan na wajen date of birth naka kenan, shi ma sai kai. Bayan ka gama sai kawai ka danna submit. To daga nan shikenan ka cike wannan tallafi, sai ka jira kamar yadda kowa yake jira insha Allah. Idan kuma certificate ne na SMEDAN baka da shi, to kamar da yadda na nuna muku a bayan nan, to shi ma wajen shine wajen da za ku yi certificate na SMEDAN. Duka dai link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description kenan. Yayin da wannan shine yadda za ka yi certificate na SMEDAN, za ka danna ne kamar haka. Shi ma idan ka danna za ka ɗan jira shi kaɗan, daga nan za ka ga shafin ya buɗe. So daga nan sai ka yi ƙasa shi ma kamar yadda wancan da yake. In ka yi ƙasa, akwai inda aka rubuta "register now" kenan, nan kenan, sai ka danna. Kana dannawa za ka ɗan jira kaɗan, daga nan shafin zai buɗe. Shi ma sai ka shigar da bayananka, duk da na nuna yadda ake a baya. Sannan kuma idan baka fahimci abin sosai ba, to akwai bidiyo a ƙasa wanda na riga da na yi shi. Bidiyon yana ƙasa shi ma, insha Allahu da ka yi za ka ga ka yi rajista na certificate. Ga bidiyon kamar yadda kuke gani. To saboda haka wannan shine sanarwa ta musamman ga wanda duk ya san ya cike wannan tallafi na NG Cares, ya tanadi waɗannan abubuwa, domin ana kyautata zaton nan da wani watan insha Allahu za su fara karɓan bayanai. Kamar dai yanda aka yi na RRR, mutane da dama suna ƙaryata abin, suna kamar ba gaskiya ba ne, kuma daga bisani abin ya zo ya tabbata, wanda tuni ma waɗanda suka yi a farko aka fara biyan su, wasu ma wanda suka zo suka yi nan ma aka sake biyan su. To yanzu waɗannan abubuwa idan abu ya fito, in har kana da damar gwadawa, to kawai ka gwada, ka jira lokaci. Idan misali abin bai kasance ba, to kaga da ba kuɗi ka sa ballantana ka ce ka yi asara. Idan ya kasance ka kai ne da riba. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwa da muke kawo, insha Allah in dai har an samu dama, to ana gwada su, muddin ba wani kuɗi za a buƙata daga gare ku ba. Sannan kuma a kyauta ne, kawai za ka kalla ka koyi yanda za ka yi, kai ma ka je ka yi. Kasancewar wannan RR da ya fito, mutane da dama ba su gaskata shi ba, kasancewar a lambobi kawai ake danna, su ga ta yaya za a danna wani abu a lambobi kuma daga baya a zo a ba kuɗi, kuma abin ya zo ya tabbata. To shi ma wannan ana kyautata zaton kamar wannan ne. Bayan an cike bayanan kamar yadda ake raina, wasu suna ganin ba wajen BVN, wasu suna ganin ba wajen account number, sai suka ga abin kamar ba da gaske ba. To wannan duk ba wani matsala ba ne. Bayan an shigar da wannan bayanan, shi ma zai iya kasancewa irin na RR ɗin. Bayan an karɓi bayanai, sai kuma a zo a kafe sunaye da sauransu. Bayan an kafe, daga nan sai a karɓi bayanai, daga nan kuma sai a tura kowa kuɗinsa. Da haka ire-iren waɗannan abubuwan, muddin dai muka tabbatar da ingancinsa, muna kawowa insha Allah, kuma ba abin rainawa ba ne. Don haka dukkanin wani wanda yake da sha'awa, to sai ya ƙoƙari ya duba link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, ya je ya cike. Idan kuma already ka riga da ka cike shi kenan. Idan certificate ne baka da shi na SMEDAN, sai ka shiga nan sai ka yi certificate ɗin. To wannan dai shine taƙaitaccen bayani, ko in ce muhimmiyar sanarwa akan wannan tsari na NG Cares. Saboda haka dukkanin wani wanda ya san ya cike, sai ya ƙoƙari ya tanadi bayanansa kafin lokacin da za a zo a buƙata. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Yawwa, sannan kuma wasu jihohin za su ga idan sun shiga nasu baya buɗewa. So waɗannan idan kuka ga haka, to su an riga da an gama shigar da bayanai, ko in ce an riga da an gama ɗauka, an rufe ɗauka, sai dai su jira shigar da bayanai. So ƙarshen bidiyon, da fatan an fahimta. Na gode, Allah ya sa mu dace.